Kusan ɗaya bisa huɗun duk wanda ya rasu da malaria a duniya ɗan Najeriya ne. Da cututtukan da muka fi gani da kuma suka fi addaban mu ta yawan mutane da yara da suke kamuwa da ita shine malaria gaskiya. Alhamdulillah, ita ma malaria yanzu akwai rigakafinta da za a iya bayarwa da zai rage yawanta ko ya rage tsananinta. Abin da duk muka da sa himma a kai shine sabon rigakafi da aka fito da shi na malaria. To amma abin tsoron da ya fito kuma aka tattauna a da mitin namu na Hamburg shine an ga ita ƙwayar malaria yanzu wannan haɗin artemisinin da magani na biyu, wato combination therapy, an ga tana nema ta zama ba zai mata aiki ba. To ita ma malaria halitta ce. To ita halitta nan da nan idan mutum ya fito mata da yadda zai iya wato da curing ɗinta ko kuma ya taƙaitar da ita, ita ma sai ta je ta zagaya ta yi wani dabarun ta zo wannan maganin tafi ƙarfinsa. Abin da ya faru kenan da chloroquine, cewa ƙwayar cutar malaria ta zama chloroquine ba zai mata aiki ba. Da abubuwa kamar su cire ciyawa kusa da inda mutane suke zaune, da kuma sa waya a windoji da ƙofofi, da kuma watakil indoor spraying, wato wanda za ka ɗan fesa magani a cikin ɗaki. In an harhaɗo su gabaki ɗaya, la'alla za a samu a cimma gaci da insha Allah. Fatanmu shine cewar na fari magunguna su zama sun samu. Na biyu, magunguna su zama sun samu yadda har mutane na karkara za su iya samun su, za su iya sayan su. Ba ya zama magani an ce na kwata miliyan da ba wanda zai iya ba. Sannan kuma da shugabanninmu su mai da hankali da himma a kan sauran mutane na karkara wanda ba wanda zai iya musu magana a gwamnatocinmu, saboda yawanci su ba baki gare su ba, kuma ba iso ake musu su je gurin da masu mulki suke su gaya musu abubuwan da suke damunsu ba. Ya zama cewa kowa zai zama zai shiga asibiti, an ƙarfafa asibitocinmu, zai samu maganin abin da yake damunsa, zai samu rigakafi na kowace cuta.